Menene hukuncin wanda ya harbi limamin garinsu da bindiga? Shine kisa. Kuna fahimtar wannan da kyau? Don haka idan ya faɗo da rai kafin ya mutu a sanadiyar ka, to hukuncin kisa ne ya tabbata a kanka. Ba bambanci tsakanin ɗan ciki da wanda ya fito waje, matuƙar ya fito da rai kafin ya mutu. An gane wannan da kyau, jama'a? Amma idan da kuskure ne, to shine muke magana akan batun diya da kafara. Kafara ba bambanci a ciki, azumin wata 2 ne idan dai baka da daman da zaka yanta baiwa. Amma in kana da daman yanta baiwa, to dole yanta baiwa zaka yi. Sai kuma maganar diya. Diya ita ce take bambanta idan ba ya faɗo da rai bane kafin ya mutu. Idan a mace ya mutu daga ciki, to wannan diyarsa shine za a biya 1 bisa 10n diyar, 1 bisa 10n diya ta babban mutum shi za a biya. Diyar babban mutum shine nawa? Shine raƙumi 100. An fahimta? To shi wannan kuma za a biya diyar wato 1 bisa 10n, 1 bisa 10n mene? Wannan zai zama raƙumi nawa kenan? 10. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, nisfu ushri diya ne. Wato ma'anarsa shine ushru diyati ummiha, wato 1 bisa 10n diyar uwar yaron. A musulunci, bisa ga zancen da ya fi rinjaye, shine diyar namiji shine raƙumi 100, diyar mace kuma raƙumi 50 ne. Kamar yadda a rabon gado falizzakari mithlu hazzil unsayayn, to haka a wajen biyan diya na namiji duk kuɗin da aka biya, to na mace kuma rabin wannan kuɗin ne, bisa ga zancen da ya fi rinjaye, wanda shine mazhabar Shafi'iyya da Hanabila, banda Malikiya. Malikiya duka ɗaya ne. Kuna fahimta da kyau? To bisa ga zancen da ya fi rinjaye shine diyar ta shine raƙumi 50. To nawa ne 1 bisa 10n raƙumi 50? Raƙumi 5. A madadin wancan da muka ce raƙumi nawa? 10. Raƙumi 10 ne idan a masaba Malikiya ne. Idan a masaba ta Hanabila da Shafi'iya, raƙumi nawa? 5. Kuma wannan ya fi rinjaye. Don haka shine ma'anan wato nis abin nan, ushuru diyati ummiha, 1 bisa 10n diyar uwar jaririn. Uwar jaririn kuwa raƙumi 50, don haka shi kuma 1 bisa 10n 50 shine 5. Jama'a, an fahimci wannan? Waɗansu malamai suka ce idan za ka yi lissafinsa da kuɗi, kamar yadda ake biyan dinari, kamar yadda ake biyan, wato in za ka biya da dinari, to shine a biya gram 212 da rabi, 212.5 grams na gold, idan za ka yi kiyasinsa da kuɗi kenan, tunda yawancin diyan mu a yanzu ai da kuɗi ake lissafi. Kuna ganewa? Don haka yadda za ka yi lissafin shine, dole ne ga muku lissafin, saboda in abun ya faru da kai yau ga yadda za ka yi, ko in da ne ya faru da kai ana bin ka bashi. Idan za ka buga da gram ne da kanka, ana fahimta? To za ka buga sai ka tambayi nawa ne farashin gram a ranar. Yanzu nan na buga na gani farashin gram a yanzu ko dai 24,000 ko kuma 22,000 na naira Najeriya. Haka idan ka ɗauki mafi karanci 22,000 gram ɗaya kenan, sai ka ninka shi sau 212 da rabi, zai baka miliyan 5 ne da wani abu. Don haka abin da ake bin ka kenan idan a yau za ka biya. Idan zuwa gobe ya sauka, sai a maka ragi. Ina fata an fahimta. In kuma ya karu, a ƙara maka. Za ka yi lissafinsa da gram da kanka. Idan kuma ba da gram za ka yi ba, sai ka ga nawa ne diya ta rai a yau wanda ake fitarwa. Diya ta rai a yau miliyan 200 ne da wani abu ko? To sai ka buga wannan miliyan 200 da wani abu, sai ka ce wato rabinsa ba shi ne miliyan 100 ba da wani abu, sai ka ce shi ne diyar uwan yaron. To 1 bisa 10n wannan ɗin shi ne za ka ɗauka, shi ne zai baka, shi kuma ya ɗan fi jan kaya ma, shi zai baka miliyan 5 ne da wani abu, a miliyan 10 ne da wani abu. Ina fata kuna fahimta. Wannan duka muna faɗa hukuncin Allah ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In wannan hukunci ya tabbata a kanka, ka aikata, ka tabbatar Allah yana bin ka bashi, kuma ba a yafe diya Sai dai idan 'yan uwan da su ne diyar haƙƙinsu suka yafe maka, Allah ba zai yafe ba. In ka je kiyama sai ka biya su. Ana fahimta jama'a? Idan ka zo biya, wa za ka bawa? Kai ne uban yaron, kuma ka kashe yaronka da kuskure, an ce a biya diya, wa za ka bawa? Ke ce uwar yaron, ke kika kashe ɗanki da kuskure, kika yi ɓarinsa, wa za ki bawa diya? Za ka bawa duk magadan yaron banda kai kanka. Za a kawo ne a baje koli sai a raba, amma kai ba za ka ci ba, saboda Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi: la yarithul qatilu shay'an, la yarithul qatilu shay'an. Wanda yayi kisa ba zai ci ko kwabo ba. Don haka haka za ka ciro wannan miliyan 5 ko miliyan 10 nan, sai ka kira 'yan uwan, sai ka tambaye su. Idan sun ce sun yafe, duk matar da ta taɓa yin sanadiyar da cikinta ya zube bayan ya kai wata 4, da duk uban da ya taɓa yin sanadiyar da aka yi ɓarin ɗansa bayan ya kai wata 4 zuwa sama, to ya kira 'yan uwan a yanzu bayan ya ji wannan hukunci, ya tara sai ce: na taɓa yin haka, don haka akwai diya a kaina, kun yafe mun? Su waye zai kira yanzu? Yayun wannan yaron. Kuna fahimta? Banda kannensa, saboda a lokacin da aka yi abun su ba su zo ba, amma yayyensa. Kuna fahimta? Da iyayensa shi kansa, kakannin yaron kenan, da ita uwar. Idan kuma ita uwar ce, sai ta gaya wa uban, sai a shirya duka duk waɗanda suke da haƙƙi a kai, sai a ce: to mun yafe miki. In suka ce sun yafe, magana ta ƙare har wurin Allah. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. In an yafe maka, magana ta ƙare. An gane wannan? Idan kuma suka ce mun yafe rabi, to sai a yi ciniki, sai a zauna a ce cikin miliyan 5 mu a bamu rabi. Ya halatta a musulunci irin wannan. In suka ce a basu 1 bisa 10, ya halatta. In suka ce a basu duka, ya halatta. In suka ce sun yafe duka, ya halatta. Sai a iya ciniki a kai yadda suka ga dama suka faɗa. Amma in baka biya ba, to a ranar kiyama za ka biya. Ka sani wannan yana nan. An gama da haƙƙin mutane, saura haƙƙin Allah, sai a fara azumi.
Wanda ya kisa ba shi ke zai biya diya?
Very good. Idan kisan na ganganci ne, to kai za ka biya kai da kanka. Amma idan kisan na kuskure ne, to za a biya diya, amma aƙila su za su biya, ‘yan uwa ne za su haɗu su taro, a yi taro taro, a yi karo karo a biya. Wannan shine shari'ar musulunci. Don haka wannan hikimar da take cikin wannan shine saboda ku tsawatar wa ‘yan uwanku kar su rinka irin wannan, don in sun yi sun ja muku. Amma wanda ya ƙi ji ya yi da gangan ne, wannan kan dama. Kuna fahimta? Duk wanda ya yi da gangan, wannan ba ruwanku da shi, shi zai biya. An gaya masa, amma ba ku karantar ba, ba ku nuna wa 'yan uwanku ba, kuka bar su suka je suka ɗebo ta, to za su je su ɗebo muku ne, saboda duk abin da suka kashe kuma sai kun yi karo karo wajen biya, duk da cewa ɗanta ne na cikinta ta zubar. An fahimci wannan da kyau? Akwai wani abin da ya rage?